BBC ko dai akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM na wasu ƙasashen Afirka. Muktar Adambawa ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 agogon Najeriya da Nijar, wato BDD agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sakataren wajen Amurka Antony Blinken ya isa Isra'ila don tattaunawa kan shirin tsagaita wuta a Gaza. Ƙauyen Madaka cikin jihar Neja ya fashe inda kowa yi ta kansa bayan wani mummunan harin 'yan fashin daji ana tsakiyar cin kasuwa, lamarin da ya sanadin mutuwar fiye da mutum 20.
Suka yi kaca-kaca da kasuwan, suka ƙona rumfunan kasuwa, mutane 28 suka kakkashe su. Amma kashe dagaji guda ɗaya.
Wani turmutsutsu da ya auku wurin tallafin rabon kayan abinci a jihar Nasarawa daidai a Najeriya ya yi sanadin mutuwar ɗalibai.
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, domin zan iya ce akwai classmate ina wanda shi ma abun ya shafe shi, domin da ƙyar shi ma ya sha. An tataka shi sosai, da kaina ne ma an ɗauke shi na kai shi hostel.
To za ku ji cikakken bayani. Albarkacin ranar ruwa ta duniya kuma muna tafa da rahoto kan yadda miliyoyin mutane musamman 'yan Afirka ba sa iya samun tsabtataccen ruwan sha don amfanin yau da kullum. To waɗannan da ma ƙarin rahotanni za zo muku, amma sai bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Amurka ta gabatar da wani daftarin ƙuduri a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ke nema a tsagaita wuta cikin gaggawa a Gaza muddin dai aka sako mutanen da aka yi garkuwa da su. Sai dai bayan kaɗa ƙuri'a akan ƙudurin, Rasha da China sun yi amfani da damar su na hawa kujerar naƙi inda suka yi watsi da shi. Birtaniya dai ta nuna rashin jin daɗi kan wannan mataki da ƙasashen biyu suka ɗauka. Wannan ƙuduri shine mataki na baya-bayan nan da Amurka ta ɗauka na neman tsagaita wuta a Gaza, wanda ya haɗa da ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ke yi a ƙasar Isra'ila, inda ya gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu.
Mr. Blinken will be discussing the ongoing talks.
Wakilin BBC ta ce Mr. Blinken zai magana kan tattaunawar da ake yi a halin yanzu a Qatar, inda masu shiga tsakani ke neman daidaita Isra'ila da Hamas da niyyar kulle yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma sako 'yan Isra'ilan da aka yi garkuwa da su a Gaza. Isra'ila ta yi ikirarin mallake fili mai faɗin kadada 800 a gabar yamma da kogin Jordan da ta mamaye, a wani mataki da masu fafutuka suka bayyana a matsayin kwacen fili mafi girma cikin shekaru da dama da suka gabata. Ministan kuɗin Isra'ila Bezalel Smotrich ya ayyana yankin da ke arewacin kwarin Jordan a matsayin filin gwamnati a daidai lokacin da babban jami'in diflomasiyyar Amurka Antony Blinken ya isa Isra'ila domin tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. A baya dai gwamnatin Washington ta nuna rashin amincewarta da duk wani ƙarin matsugunan da Isra'ila ke yi a gabar yamma da kogin Jordan, wanda a yanzu ya kasance gida ga Yahudawa 'yan kama wuri zauna fiye da 500,000. Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗin cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ce kaɗai abin da za ta ceto mutanen Gaza da ke fama da ƙarancin abinci da ruwan sha da kuma magunguna. James Elder na gidauniyar UNICEF ya ziyarci wani asibiti a arewacin Gaza, inda rahotanni suka ce yara sun mutu sakamakon rashin ruwa da rashin abinci mai gina jiki. Mr. Elder dai ya ce kusan kashi ɗaya cikin uku na yara a Gaza 'yan ƙasa da shekara 2 a halin yanzu suna fama da matsananciyar rashin abinci mai gina jiki. Ya kuma buƙaci Isra'ila da ta ba da damar a shigar da kayan agaji cikin yankin. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya na fargabar cewa kimanin 'yan gudun hijirar Rohingya 75 ne za suka mutu a lokacin da kwale-kwalen da suke ciki ya kife a kusa da Indonesia. Faisal Rahman jami'i ne na hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma ya ce jirgin cike yake makil da 'yan gudun hijira a lokacin da ya kife.
Jadi itu informasinya sekitar 151 orang.
Ya ce bayanan da muka samu dai na nuni da cewa akwai mutane 151 a cikin kwale-kwalen da 'yan Rohingya guda 142, sana sauran kuma ma'aikata ne na jirgin ruwan. Hukumar kula da 'yan gudun hijira da Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta buƙaci Indonesia da ta ci gaba da neman waɗanda suka tsira. Rasha ta kaddamar da wasu munanan hare-haren makamai masu linzami kan muhimman ababen more rayuwa na Ukraine, wanda ya bar mutane kusan miliyan 1 cikin duhu sakamakon rashin wutar lantarki, kuma akalla mutane biyar suka rasa rayukansu. A birnin Kharkiv, jami'ai sun ce mutane 700,000 ba su da wutar lantarki bayan da makamai masu linzami suka lalata tashar samar da lantarki ta Dnipro.
It's one of the biggest attacks over the past 2 years.
Wakilin BBC ya ce wannan ya kasance ɗaya daga cikin hare-hare mafi muni cikin shekara 2, inda aka yi amfani da makamai masu linzami kusan guda 90 da kuma jirage marasa matuƙa guda shida. Lokacin labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To za mu faro shirin namu daga Gabas ta Tsakiya, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Isra'ila don tattaunawa akan wani shirin tsagaita wuta a Gaza. Yana dai ganawa da Prime Minister Benjamin Netanyahu, kuma nan gaba zai gana da sauran jami'an gwamnatinsa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da dangantaka tsakanin Amurka da Isra'ila ke fama da matuƙar matsin lamba. Haruna Shehu Tangaza na da ci gaba rahoton.
Amurka dai na son ganin an kai ƙarin agaji a zirin Gaza, kuma ta yi wa Isra'ila kashedi game da kai hari a birnin Rafah da ke kudancin yankin, inda fiye da Falasɗinawa miliyan 1 ke fakewa. Duk da cewa a gefe guda Amurka na tura wa Isra'ila makamai, gwamnati a Washington ta kasa kai isasshen agaji zuwa Gaza, balle ta sa Isra'ila ta janye shirinta na kai hari a Rafah ɗin. Da yake zantawa da BBC bayan wata ziyara da ya kai a wani asibiti da ke arewacin Gaza, inda rahotanni suka ce yara sun mutu sakamakon rashin ruwa da abinci a jiki. Mai magana da yawun gidauniyar ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, James Elder, ya ce yana da muhimmanci a gaggauta tsagaita wuta, kana a bar kayan agaji shiga yankin.
We do need more than one crossing coming in. They need to be opened. But this would enable
Ya ce muna buƙatar hanyoyin shiga fiye da ɗaya. Ya kamata duk a sake buɗe su. Wannan ne zai ba da damar kai irin kayan agajin da muke shiga da su, wato abinci da ruwa da magunguna, waɗanda su ne abubuwan da kowa ke nema. Fata na ƙarshe da rage wa Gaza ita ce wannan tsagaita wutar da ake son cimma yanzu, balle ma inda nake yanzu, wato Rafah. A ce ba za a tsagaita wuta ba kuma har a kawo harin soji a nan, zai zama babban bala'i ga yara da kuma fararen hula baki ɗaya.
For children, for civilians here.
Mr. Elder dai ya ba da labarin yadda yunwa ta sa ƙananan yara suka ƙanjame, suka koma kamar ƙasusuwa lulluɓe da fatu, inda ya ƙara da cewa kashi 1 bisa 3 na yara 'yan ƙasa ga shekaru 2 a yankin na fama da matsananciyar tamowa.
A gaida Haruna Shehu Tangaza. To daga ƙoƙarin cimma tsagaita wuta a Gaza sai na har-haren 'yan fashin daji a Najeriya, inda bayanai daga ƙauyen Madaka cikin ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja ke cewa al'ummar ƙauyen sun tarwatse bayan wannan mummunan harin 'yan fashin daji wanda suka kai jiya ana tsaka da cin kasuwa, lamarin da kuma yi sanadin mutuwar fiye da mutum 20. 'Yan bindiga sun yi wa kasuwa tsinke lokacin da misalin ƙarfe 3 na rana, inda suka fara harbi kan mai uwa da wabi kafin su yi awon gaba da gwamman mutane. Neja na cikin jihohin Najeriya da suka fi fama da har-haren 'yan fashin daji a ƙasar. To don jin ƙarin bayani na tuntuɓi wani shugaban al'umma a yankin, Alhaji Wais Muhammad Kuta, ga kuma ƙarin bayanin da ya min ta wayar tarho.
Abin da ya faru a Madaka, ko da yake ba shi ne na farko ba, ba shi ne kuma na biyu ba, domin Madaka yana ɗaya daga cikin kaman wuri ne wanda 'yan ta'adda suka gano cewa babu jami'an tsaro a wurin, karensu ba babbaka. To ya kai ga cewar a jiya sun shiga Madaka ranar kasuwa, da suka shiga kasuwan suka yi kaca-kaca da kasuwan, suka ƙona rumfunan kasuwa, mutane 28 suka kakkashe su, suka ɗebi mutane fiye da 50 suka tafi da su. Sannan sun ƙona mota, babura fiye da 100 wanda suka ƙona su.
Menene ƙarin bayani game da su mutanen da aka kashe ɗin ko kuma aka sace?
Ga mutanen da aka kashe, yan uwan da sun ɗauka, kowa ya je ya ɗauki gawan ɗan uwansa ya ja binne. Kuma mutanen da aka sace ba ji ɗuriyansu ba kuma yanzu nan.
Mata ne haka, mata ne waɗanda aka kashe ɗin ko maza?
Akwai maza, akwai mata, domin sun yi haɗin gamin gambiza ne kawai suka kakkashe kowa da suka gani. Kowa amma kashe dagaci guda ɗaya a
Dagaci na ina?
Dagacin Madaka, dagacin Madaka.
Shi ma ya je cin kasuwa ne?
A'a, yana tura gari, Madaka gari ne, Madaka gari ne.
To banda kasuwan ma sun farwa gari kenan?
Sun farwa gari. Ina gaya maka, an gaje gari ma ba za ka ga mutane ba yanzu nan, kowa ya bar garin. Kuma dama can kwanaki abin da ya faru kenan a Shiroro, a nan Basa, Dukoki da dai sauran wurare daban-daban duk sun tarwatsa su.
Amma babu jami'an tsaro ne a wajen? Akasari ranar kasuwa ana ganin akalla 'yan sanda haka suna zuwa su ba da kariya kuma suna ɗan sintiri.
Abu ya haɗa ka da ɗan uwanka ma, ka je gurin 'yan sanda guda nawa ne, za ka ga ma an gaya maka station cewa ba su da 'yan sanda. To ballan tana irin wannan 'yan sanda ma ko an gaya masu ba su da kayan faɗa, ba su da kayan kare kansu, ballan na su kare wani. Sojoji ma ba sa kusa.
Wani hali madakaɗin take ciki?
A Madaka sun watse, ai ba Madaka yanzu. In ba ka manta ba, kun taɓa karanta batun Madaka a rediyon shekarar ta wuce, wanda hakimin Madaka ma da aka ɗauke shi aka rushe da shi, aka kuma har yanzu ba gan ɗuriyarsa ba, an kashe shi.
Alhaji Uwais Muhammad Kuta, wani jagoran al'umma a yankin jihar Neja. To a jihar Nasarawa kuma rahotanni na cewa ɗalibai akalla biyu sun mutu, wasu da dama kuma sun jikata yayin wani turmutsutsu da aka samu wajen rabon abinci. Turmutsutsun wanda ya faru a jami'ar jihar Nasarawa da ke Kefi ya auku ne a lokacin da ake dab da fara rabon tallafin kayan abinci wanda gwamnati ta samar. A Najeriya dai ana fama da matsanancin hauhawar farashi da rashin kuɗi, lamuran da suka janyo yunwa da matsin rayuwa. Buhari Muhammad Fage ya bibiyi wani al'amari, ga kuma rahotonsa.
Wannan sautin wani bidiyo ne da wata majiya ta aika BBC da shi bayan turmutsutsun da aka samu ya yi sauƙi. Wasu ɗalibai ne suke kuka cikin alhini bayan jami'an bayar da agaji sun tabbatar da mutuwar wata ɗaliba 'yar uwarsu nan take a cikin ɗakin taron da aka tsara raba waɗannan kayan tallafi. A safiyar Juma'an nan ne aka tsara cewa gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, zai halarci babban ɗakin taro na makarantar domin shaida raba kayan tallafin abincin wanda aka fara aiwatarwa a jami'ar tarayya da ke Lafiya da kuma kwalejin ilimi ta Akwanga. Sai dai gabanin zuwan gwamnan aka samu rashin haƙuri daga wajen wasu ɗalibai, abin da ya kai ga wawar kayan abincin da aka tanadi rabawa, kamar yadda Isa Abubakar Kyari, wani ɗan jarida da ya shaida faruwar lamarin, ya gaya min.
Ɗalibai waɗanda suka zo suka cika wurin suka hallara kafin wannan lokacin ma kawai suka daka wawa, shine aka samu wato turmutsutsi wanda wato har wasu suka rasa rayukansu.
Kana so ka ce ba ma a fara raba kayan abincin ba kenan aka samu wannan turmutsutsin?
Bayanan da na samu, ba a kai ga fara raba ba, saboda inda an kai ga fara rabawa watakila hakan ba zai faru ba, domin dole sai an jira shi mai girma gwamna din ya zo wurin.
Ana cewa kamar
Ya zuwa yanzu abin da aka iya tabbatarwa mutane biyu ne suka rasa rayukansu, kuma mata ne dukansu, bayan ɗan suke amsan magani kusan mutane 14.
Wani ɗalibi da ya nemi a sake sunansa ya shaida min yadda abin ya ritsa da abokin karatunsa.
Sha abun da ya faru gaskiya ba mu ji daɗi ba, domin zan iya ce akwai friend ɗina, wato classmate ɗina kenan, wanda shi ma abun ya shafe shi, domin da ƙyar shi ma ya sha. Kusan an tataka shi sosai da ƙyar da ƙyar, domin da kaina ne ma an ɗauke shi na kai shi hostel saboda yanayin abun da ya faru da shi, ban ji daɗi ba sosai.
Cikin gaggawa, mataimakin gwamnan jihar Emmanuel Akabi ya isa jami'ar domin nuna alhini da jajantawa ga shugabanni da kuma sauran hukumomin makarantar.
Because the plan was to come and distribute palliative to over 4,000 students of this university.
Shirinmu shine raba kayan tallafin abinci ga ɗalibai sama da 4,000, sai kuma wannan abu na alhini ya faru. Ba mu ji daɗi ba, kuma gwamna zai zo da kansa a nan gaba. Mun kafa kwamitin da zai gudanar da bincike kan lamarin domin kiyaye sake faruwarsa a nan gaba.
From what I was told, everything was set.
Jihar Nasarawa dai ita ce ta farko a Najeriya da ta fara aiwatar da irin wannan shiri na taimakawa ɗalibai da kayan abinci domin sassauta musu halin matsi da ake fama da shi. Irin wannan mataki ne gwamnatin Najeriya ta ɗauka na raba hatsi metric ton 42,000 tun a watan Fabrairu. Sai dai har yanzu babu rahoton ko an fara aiwatar da wannan shiri a faɗin ƙasar. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya dai agogo yana cewa yanzu ƙarfe 3:14, haka lamarin yake a Nijar. Daga sashen Hausa na BBC kuke sauraron wannan shiri na rana. Kuna iya amfani da wayoyin kuma wajen karantawa da sauraron labaran mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu ji hira da wani ɗan Najeriya da ya gamu da sabuwar rayuwa bayan ya tsallaka zuwa Kamaru neman arziki. A yau ne ake gangamin ranar ruwa ta duniya don duba matsalolin da suka shafi harkar samar da tsabtataccen ruwan sha a ƙasashen duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware duk ranar 22 ga watan Maris na shekara don wayar da kai game da muhimmancin amfani da ruwa mai tsafta da kuma yi wa hukumomi ƙaimi don su bai wa al'umma ruwa. Bayanai na cewa miliyoyin mutane ne musamman a Afirka ba sa iya samun tsaftataccen ruwan sha, yayin da wasu kuma ke shan ruwa a tafki ko rafi. To ko yaya garuruwa masu yawan jama'a a Afirka kamar Kano ke samun nasu ruwa? Ga rahoton da Zahraddeen Lawan ya haɗa mana daga Kano.
Cincirindan yara da manya kenan a wata tuƙa-tuƙa a unguwar Yakasai B suke fafutukar ɗiban ruwa. Taken ranar ruwan a wannan shekarar shine yadda samar da ruwa zai wanzar da zaman lafiya ko kuma akasin haka zai haddasa rikici. Wannan dattijan da na tarar da shi nesa da wurin da ake ɗiban ruwan ya ce sun shafe lokaci mai tsawo suna shan wahala wajen neman ruwa.
Eh, matsalar ruwa yanzu muna fama da ita da gasken gaske, don yanzu akalla ina faɗa maka cewa ruwa yanzu a kullum zan sai na 300, 500. Idan sai na 300 yau, to gobe sai na 500.
Amma na ga famfo, ga tuƙa-tuƙa.
Tuƙa-tuƙa ta lalace, famfo kuma sai da wuta, kuma ba a samun wuta. Ba kuma famfo ba ne, bohol ce. Ruwan famfo dai a Kano babu shi, magana ta gaskiya. In ma da akwai, munan ɓangaren ba ma samu.
Kowane ɓangare?
Mu ɓangaren Yakasai. Daga ƙofar Nasarawa abin da ya kai nan har cikin gari, daga nan har Goron Dutse ba mu da ruwan sha. In dai a famfo ne.
A unguwar Rimin Ƙira ma a cikin birnin haka matsalar take, kasancewar tuƙa-tuƙar da suke da ita jama'a sun yi mata yawa.
Wallahi muna faman wahalar ruwa. Kullum ƴaƴan mu muka dinga ɗiban ruwan nan har tsakar dare, muna ɗiban ruwan nan har asuba, sai dai mutum ya rage bacci ya fito ɗiban ruwa. Haka ƴaƴan mu suke wuni a cikin don famfon nan da ka gani. Masu na famfon ba sa kawowa. Su kuma ma wannan ɗin shine dai kowa ya da shi ilaru, kuma anguwar shi kaɗai ne mai kyau. Ko daga ina nan ba reshen mu nan tsallake wajen unguwa huɗu ne suke duk a nan wannan suka laru.
Yana isar ku kuwa?
Ina to yana isar, haka za a haƙura ma abin da aka samu ai shine ya isa.
Shi kuwa wannan mutumin ya ce matsalar rashin ruwan tana neman ta shafi karatun 'ya'yansa.
Yara ba suna tafiya da nisa ba, layi ma ya isa ai, layi za ka gan shi, wallahi.
Amma wannan yana shafar karatunsu ko walwalarsu da sauransu, tunda ka ce ga layi sai sun yi tafiya mai nisa.
Ƙwarai kuwa ina shafa, suna makara, amma kuma ina jin malaman sukan ɗan tausaya musu.
Bayanai na cewa akwai rashin ruwan a akasarin unguwannin cikin birnin Kano, sannan kuma sauran ƙananan hukumomi musamman ƙauyuka su ma suna fama da matsalar. Ko da na tuntuɓi Injiniya Garba Ahmad Bichi, manajan daraktan hukumar samar da ruwan sha a jihar Kano, ya shaida min cewa matsala aka samu a wasu tashoshin ba da ruwan, amma suna kan aikin gyarawa.
Akwai matsala aka samu 'yan kwanakin na dab da azumi, sai muka samu a breakdown na injinan guda biyu.
Wato suka
Ɗaya a Challawa, ɗaya a Tamburawa. Wannan injinan da suka lalace su suke tunkuɗo ruwa mai yawan gaske kuren birnin Kano. Saboda haka da suka dakata sai kasance ruwan sai ya koma baya, kuma dole sai an gyara. Ba abu ne kuma zaka je ka tafi sabon gari ka so ka zo ka makala ba, a'a, sai ka oda spare part ɗin.
Tun zo na hali ake ciki.
Alhamdulillah, mun gama gyaran da mutatan nan guda biyu da suka matsala ta Cala, mun gama gyaran ta yau wajen kwana 5, sannan muka dawo kan Challawa, ita ma muka gyara nata injin da ya lalace, muka sako ruwa, yau kwana 3 kenan da fara sako ruwa. Da can kana ta pumping kullum ba daukewa, ka zo ka daina pumping, yanzu ka dawo, dole sai a hankali zai cika pipe ne loko da sako kafin ruwan ya zagaya. Ka ba su sati 2 ka gani, zaka duk inda ke samun ruwa a baya bayan nan kafin mu samu breakdown ɗin nan ya dawo yana samun ruwan sa, a samu kwanciyar hankali.
Jihar Kano dai mai ɗimbin madatsun ruwa da yawan al'umma, matsalar ƙarancin ruwan sha kuma tsaftatacce na ci gaba da ciwa al'ummar birni da kewaye tuwo a ƙwarya, inda masu lura da al'amura ke ganin muddin hukumomi a jihar suna son magance matsalar, dole a samar da kayan aiki da bin diddigi da kuma yi wa ma'aikatu da manufofin gwamnati garan bawul. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla, bari mu tsallaka Kamaru. A duk lokacin da mutum ya yi ƙaura zuwa wata ƙasa, yakan ci karo da sabbin hanyoyin rayuwa kamar bambancin al'adu da yare da abinci da makamantansu. A irin wannan hali ne Ibrahim Gwani, wani ɗan Najeriya da ya shiga ƙasar kamar neman arziki, ya ci karo da wasu abubuwa biyu da bai saba da su ba, waɗanda su ne sabon yare da kuma lissafin kuɗi. Sai dai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu ya shawo kan waɗannan matsaloli. Ga yadda hirar ta kasance da Muhammad Babalala.
Ibrahim dai ɗan asalin jihar Borno ne a Najeriya, amma she gashi ya tsinci kanshi a yanzu hakan nan a birnin Garwa a ƙasar Kamaru. Shin ka iya yi mana bayani dalilin me ya taso da kai daga mahaifarka a can jihar Borno ya kawo ka nan birnin Garwa?
Dalilin da ya sa na zo nan, shan din da ya gaskiya muna samun matsala kare-karen arziki ne. Kaga yau ka siya abu ₦100, Gobe a ce ma ₦200, kuma ba mamaki a ce ma 300 ma. To can din hakan ba mu samu kwanciyar hankali ba, muka taso shi daga can din muka zo Garwa, Jamhuriyar Kamaru. Alhamdulillah, kuma muka zo nan din mun fara sana'a ne ta dibino.
Yau wato ka shigo birnin Garwa ka fara sana'a, she ya zanto ka yi karo da abubuwa biyu. Na farko, kai ba jin Fulatanci kake ba, duk da cewa akwai Hausa, amma ba za ka gane ma waye mai jin Hausan ba, tunda wasu suna jin Hausan amma ba yi suke ba. Matsala ta biyu kuma ita ce rashin iya lissafi da zuwa ka faɗa neman kuɗi. Shin ka iya faɗa mana ya kai ka warware waɗannan matsaloli?
Alhamdulillah, gaskiya ba abin da naka sani akan canji da kuma akan yare. To na shigo na tarar abokina a wajen. To ya nuna mun a cikin kwana 3. Gashi na yana ce min ga wannan $5, ga wannan $10, ga wannan $20, ga wannan $100, ga wannan jeka. To yana nuna mun a cikin kwana 3 nan kawai ni na fita da kayana. Kuma bayan haka ina rubutawa.
Eh, to ya tabbatun yare, wannan batun kuɗi ne fa.
Eh, batun yare shi ma gaskiya na samu matsala sosai. A wani gude mutum ya zo yana yin magana ma kaman na ɗauka ba ni yake magana ba. Sai yana ce ma ba dibino nake so ba, oh shikenan. Sai zan ce mishi na dala noi, sai ya gaya mun dala abu kaza. Yana gaya mun da shikenan abun zan gane shi kawai.
Eh, to yanzu kamar idan an sayi abu kuma ka san wani lokacin yakan kai ka mai da canji, ya kake yi yanzu a lissafin mai da canji?
Shine rubutun ne yana taimaka mun.
Eh, a rubutu kake har wannan ma a rubutu?
Eh, a rubutun ne yake taimaka mun haka. Kuma abin da ban mamaki, lokacin da na shigo a nan din gaskiya na ɗauka ne zai dan jima ko watanni zai kai, amma Allah da ikonsa Allah ya taimake ni cikin kwana 3 wanda muke tare da shi ma ya bar ni ma kawai. Ina yi ta kaina tun da rubutu ne na iya kuma na gane, shine yana taimaka mun.
To ya ba kai karo da madamfara ba waɗanda za su hargitsa ma ƙwaƙwalwa ganin cewa za su fahimci baka naƙalci yare ba kuma baka naƙalci ma lissafin kuɗi sosai?
Eh, sun haɗa, Allah da ya haɗa mu da su amma ba su yi nasara ba gaskiya. Akwai wanda ya bani jaka 10 pek. To duk da haka na leka na gani akwai dama wanda ya nuna mun in dai pek din ne in ka daga haske rana zan yi nuna ma cikin a rubuce da sauran tambarin nasu. Na gane shikenan ya karɓa ya tafi.
Ibrahim Gwani kenan, wani ɗan Najeriya da ya je ƙasar Kamaru neman arziki. To wani al'amari da ke ciwo al'ummar arewacin Najeriya tuwa ƙwarya, musamman birnin Kano mai yawan jama'a, shine yadda ake watsar da ƙananan yara suna watan garari a kan tituna kafin kila a ƙarshe su buge da shaye-shaye da daba. Yawanci ana kai irin waɗannan yara birnin Kano ne da sunan almajiranci, amma sai samu kansu cikin irin wannan hali saboda rashin wani tsari na ɗaukan nauyinsu daga iyaye. To don jin yadda matsalar take, Zaradin Lawan ya tattauna da wasu masana a birnin na Kano.
Mun tattaunawa akan wannan matsala, mun gayyato manyan baki. Akwai Malam Ibrahim Khalil, malamin addinin Musulunci a jihar Kano, kuma muna tare da Honorable Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ilimi na jihar Kano. Akwai kuma Comrade Bello, wato Bello Basi Fagge, wanda ke sharhi akan al'amura na yau da kullum a jihar Kano. Sai kuma Malam Abubakar Sha'ibu Mai Tumaki na ƙungiyar Youth Awareness on Drugs Abuse da ke kula da irin waɗannan ƙananan yara suna mayar da su gidajensu. Baƙi, mune muku barka da zuwa.
Barka ka dai.
Idan na fara da kai Malam Abubakar Sha'ibu Mai Tumaki na ƙungiyar Yakoda mai kula da waɗannan yara, kamar yaya matsayin ko kuma girman irin wannan matsala ta yara da suke yawo a cikin gari daga irin abubuwan da kuka tattara daga ƙungiyar ku?
Ainihin yaran nan dai a local government ɗaya ma muka samu su. Shi ita ce Fage local government, wanda through local government coordinator ɗinmu.
Jami'an ku kenan na ƙananan
Yawwa, na ƙananan hukumomi. Su suka gaya mana to akwai matsala fa a Fage wanda mun samu shaye-shayen ƙananan yara. Wanda yaran nan sai muka je muka zauna meeting da su, muka ga yaran nan sun kai 1,000.
A iya Fage kenan?
A iya Fage local government. Wanda ba guri-guri ne, ba guri ɗaya ba ne. Ɗan Kano mutum 280 da wani abu ne, sauran kuma na sauran jihohi ne.
Bari je ga Malam Ibrahim Khalil.
Malam, kaji irin yadda yanzu yanayin ya koma.
Shi ɗa, kamar yadda Bahaushe ke cewa ɗa na kowa ne, a tsari na addinin Musulunci ɗa na farko na iyaye ne, na biyu na hukuma ne, na uku na mutanen gari ne. Waɗannan mutum uku ɗa nasu ne, kuma an ɗora kowa nauyi a game da wannan ɗan. Idan iyaye suka yi sakaci akan 'ya'yansu, hukuma ta hore su. Sannan idan kuma ya zama na hukuma ba ta kula da su ba, mutanen gari su kula da su.
Kuma da Bello Basi Fage, akwai bayanan da ke cewa ana amfani da yaran nan ma wajen aikata muggan laifuka da kuma wasu abubuwa. Me gaskiyar irin wannan abubuwa daga bayanan da kuke samu baya ga?
A da ne ma kawai zaka iya cewa ma an fi ɗorawa makarantun allo cewa su ne suke da wannan. To amma a yanzu abin ya zama ma ba su su kaɗai ba. Idan kana bincike da dama za ka sami yaro ɗan shekara 7, idan ka tambaye shi daga ina yake, zai ce maka daga Kaduna yake, zai ce maka daga Gombe yake, wani zai ce maka daga Katsina. Wallahi tallahi har shekara 5, har shekara 4 yanzu in kana bincika za ka samu.
Allah, bari mu je ga Honorable Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ilimi na jihar Kano. Ka ji abin da sauran suka bayyana akan wannan matsala. Ana cewa Kano ma ita cike da adadi mafi yawa na waɗannan yara da suke gararan ba a kwararo.
Abin da gwamnati ke akai shine, lokacin da muka shigo mun samu abubuwan nan abubuwa ne guda uku. Na farko akwai matsala ta rayuwa ta yau da kullum, sannan kuma akwai matsala ta iyaye su kansu, sannan kuma akwai matsala ta gwamnati. Matsala ta gwamnati, bari mu ba ku misali guda ɗaya. Yanzu lokacin da muka zo mun samu cewar makarantu na kwana na jihar Kano muna da 70 da wani abu. Lokaci guda an rufe 40 da wani abu. Da aka rufe 40 da wani abu ɗin nan, ba a kawo kuma tsari na waɗannan yaran da aka rufe yaya za a yi da su ba. Bari maka misali guda ɗaya. Yanzu makarantar Garko ta 'yan mata ta science Ta kwana ce.
Ta kwana ce ko?
Tana kula da Doguwa, tana kula da Tudun Wada, ta kula da Kiru, ta kula da Bebeji, ta kula da Bunkure, duk wannan yankin na Kano ta kudu kusa ta kula da su.
Kwamishinan ilimi na jihar Kano a Haruna Doguwa. To sai ku biyo mu cikin shirinmu na Ra'ayi Riga don jin cikakkiyar wannan hira da aka riga aka naɗa, wadda kuma za ta zo muku a madadin Ra'ayi Riga na yau Juma'a da dare. Wato ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, 7:30 agogon GMT da Ghana. To in muka je ƙasar Spaniya kuma, tsohon jagoran yankin Catalonia na Spaniya, Carles Puigdemont, ya ce zai kawo ƙarshen gudun hijirar da ya sa kansa matuƙar aka bar shi ya tsaya takara a matsayin jagoran yankin a wani zaɓen wuri da za a yi cikin watan Mayu. Mr. Puigdemont ya ce a shirye yake koma gida daga ƙasar Belgium ko da kuwa ba a janye umarnin kama shi da hukumomin Spaniya suka bayar ba. Ga fassarar rahoton Warren Ball.
Carles Puigdemont shi ne shugaban Catalonia a lokacin da yankin ya gudanar da ƙuri'ar raba gardama ta referenda a 2017, ƙuri'ar da ta kai ga Majalisar Dokokin yankin ayyana 'yancin cin gashin kai daga Spaniya. Sai dai gwamnatin tarayyar Spaniyar ta ayyana wannan ƙuri'a a matsayin wadda ta saɓa doka. Bugu da ƙari, hukumomin suka cire Mr. Puigdemont daga mulki. Daga nan ne kuma ya gudu zuwa waje don kada a gurfanar da shi gaban kotu. To amma yiwuwar komawarsa ƙasar ta Spaniya ta samu ne a makon jiya lokacin da Majalisar Dokokin Spaniyar da 'yan gurguzu ke jagoranta ta amince da wata doka ta yin afuwa. Sai dai duk da haka dole ne sai alkali ya yanke hukunci akan batun Mr. Puigdemont ko zai iya cin gajiyar wannan doka. To amma jagoran jam'iyya da ke fafutukar samun 'yancin yankin na Catalonia daga Spaniya ya ce a shirye yake ya je gidan yari in har aka sake zaɓensa a matsayin shugaban Catalonia a watan Mayu.
Muhammad Annur Muhammad kenan da fassarar rahoton Warren Bull. To idan kuka je shafinmu na bbchausa.com za ku samu ƙarin labarai da muka riga muka wallafa, kamar a shafinmu ko kuma labaranmu na kai tsaye da ke kayan abinci a jihar Nasarawa. Akwai kuma wani labari da ke cewa al'umma na gudun hijira a Zamfara. Akwai bidiyo na ranar ruwa ta duniya inda wasu ƙungiyoyi ke cewa mun gina rijiyoyin burtsatsai kusan 2,000 a ƙauyuka. Akwai kusan malamanku tare da Sheikh Muhammad Buhari, limamin Mailtu. To kuma ina ganin duka-duka a nan shirin ya kawo ƙarshe. Sai an jima da ƙarfe 7:30 agogon GMT, daidai 8:30 kenan agogon Najeriya da Nijar. Za mu dawo da wani sabon shiri full. Amma kuna iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu ko da yaushe ta intanet a bbchausa.com. A madadin Haruna Shehu Tangaza da ya haɗa shirin, sai Fatawul Muhammad da ya sa da ku, ne Muktar Adambawa ke sallama daga nan sashen Hausa na BBC.